Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nancy 'yar ƙarya. Kashi na shida. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Al'amarin da yake faruwa a can London kuwa, Momin Suhailat ce kwance a kan cinyar daɗin Suhailat tana shafa mai kai cikin sigar wayewa da kuma ƙwarewa. Tsawa ta yi, daɗin ne ya taso da kanshi ya ce, "Me ya faru, my only?" Cikin sigar jan hankali ta fara kukan kisa. Janyo ta ya miƙe ya ce, "To ni kuma yau kike ɓoyewa damuwarki?" Shafukan shi ta yi ta ce, "Mu muna nan muna farin ciki, Suhailat na can cikin matsala." Dadi ya ji kalmar kamar babu daɗi saboda babu abin da Suhailat za ta nema a duniyar nan da bai yi mata shi ba sai dai bayan ran shi. Momin ce ta kwashe duk abin da suka yi da Suhailat ta gaya wa Dadi. Dadi ne ya ce, "Ina raye ta ban kira ɗan uwan nawa mi bari na kira ɗan uwan nawa mu yi magana." Lambar daɗin Khalil ya kirawo, ringing ɗaya daɗi ya ɗauka. Gaisawa suka yi cikin girmamawa juna, daga bisani kuma daɗin Suhailat ya ce, "Dama ina so za mu yi wata magana ne." Ya ce, "Okay, ina jin ka." Daɗin Suhailat ne ya ce, "Ina babu damuwa ɗan uwana, mai zai hana ba da zumunci a tsakanin yaranmu saboda zumunci ya yi ƙarfi." Farin ciki ne ya lulluɓe daɗin Khalil ya ce, "Ai da na fi kowa farin ciki sosai ma." Daga nan suka yi maganar tsayar da rana, wata 2 suka sa bikin saboda tsaro. Washe gari ne daɗin Khalil ya kira shi, bayan ya zo yake ce mai abin farin ciki fa ya samu. Khalil ne ya dubi fuskar daɗi kamar an yi mai albishir da shiga aljanna ya ce, "Dadi, wani abin ya faru?" Wani da ke gefe ta ce, "O, kana ta ja min rai ko ni gaya mai ne?" Cikin zolaya momi take maganar. Dadi kuwa sai fara'a yake yi. Ya dubi Khalil ya ce, "Dama mun yanke shawarar haɗa ka aure da Suhailat." Firgici, tashin hankali duka suka dirar mai lokaci ɗaya. Momi na karantar yanayin shi amma ba ta nuna daɗi ba. Dadi na gama faɗa ya tashi domin amsa kira a waya. Khalil ne ya je ya riƙe kafar momi. Idanun shi sun yi ja lokaci guda. Momi ce ta ce, "Kai haƙuri da zaɓin dadanka don Allah." Khalil ya ce, "Ke ma momi ba za ki ce komai ba. Dadi fa ko tambaya ta ina da wacce nake so bai yi ba ya zartar da hukunci." Momi da tausayin Khalil ya kama ta ta ce, "To yana tunanin ya isa da kai ne shi yasa, amma ka daure ka yi mai biyayya." Miƙewa ya jiki babu ƙwari ya koma ɗakin shi ya kwanta. Kallon sama yake yi amma zuciyar shi na kisa mai ko dai Suhaila ce ta haɗa wannan lamarin. Cije lips ɗin shi yayi ya ce, "To wallahi in dai kuwa haka ne sai ta yi da na sani a rayuwarta." Momi shi ta shigo cikin tausayawa ta ce, "Kar ka nuna a dadinka baka yarda da zaɓinsa ba, don Allah kai mai biyayya, gashi bikin ma saura wata 2, na ji suna magana jiya da." To kawai Khalil ya ce ba tare da ya kalli momi ba, ya cusa kanshi cikin fulo yana kuka kamar yaro, tunanin alkawarin da yawa Nancy ya yi saboda za ta ga kamar har da sa shi a maganar auren. Sale ce ta shigo ta ɗago kai yayi ya kalle ta can kuma ya maida ko ya rufe fuskar shi. Tana sanye cikin wata doguwar riga baka ta matse ta sosai, duk surar ta zaka iya gani. Zama ta kusa da shi tana murmushi ta ce, "Mijin Suhailat ya dai ko baka yi farin ciki da batun auren mu ba?" Tana gama faɗa ya sauke mata wani wawan mari. Juyi ta yi a ɗakin yake mata lokaci ɗaya kuma ta sa kuka mai cin rai.
Wata sanda ya zaro ya hau tura ta da shi yana cewa, ko ki fita wallahi ko kuwa na naka saki in ga mai tsaya miki, banza jaka wacce bata san yadda za ta yi mutum ya so ta ba. Ta fice ko waigowa bata sake yi ba. Khalil ya rasa me yake yi mai daɗi. Kwantar da kujera ya kwanta yana saƙa da warwara. Ya daɗe a unguwar, daga baya ya tada motar shi ya fice daga unguwar. Da gudu ta shigo ta fada kan cinyar Umma tana kuka. Hankalin Umma a tashe ta ɗago mata ta ce, "Me ya faru ne kike wannan kukan, ko wani abu ne ya sami Khalil ɗin?" Umma ta ce, "Wani abu ne ya samu Khalil ɗin ne ko me?" A Umma, kalau yake. Umma, ya ci amana ta Umma, ba zan auri Khalil ba. Wani mari Umma ta tsinka mata hannunta a kumatunta, ta dago jajayen idanunta tana cewa, "Umma, mari kuma akan Khalil?" Umma ce ta dube ta ta ce, "Dan baki da kunya da mutunci da hankali har zaki iya cewa ba kya son Khalil." Kuka ne ya kwabce mata ta ce, "Umma, aure ba zai yi, wai daɗinsa ya yi mishi matar aure, shi kuma baya son ta, kuma ya ce dole sai ya aure ta." Umma ce ta dube ta irin kallon yarinya kenan. To ai ba za ki yi tozarta ba tunda yana son ki. Ina ni wallahi Umma, na daina son shi, ta ba ta amsa. Wani marin Umma za ta kuma kai mata, ta miƙe da gudu tana kuka. Bikin Khalil da Suhailat saura sati 2 yau ne momin ta ta ce ta yi jirgi ta da gida. Khalil ba ƙaramin murnar tafiyar ta yi ba, sai dai kuma ta ɗaya ɓangaren in ya tuna da abin da iyayensu ke son ƙulla mai yake ƙona mishi zuciya. Dadi ne ya umarce shi akan ya kai ta airport, babu musu ta shige. Suna cikin tafiya ne ta shagwaɓe fuska tana cewa, "My sweetheart, wallahi zan yi missing ɗin wannan lallausan jikin da kuma turare mai ƙamshi." Wata harara ya galla mata ya ce, "To munafuka, uban waye baki lokaci da har zaki yi taɓa jikinsa?" Fari ta da ido tana cewa, "Kar fa ka damu, saura sati 2 bikinmu, ba za mu dinga gajiya da juna ba." Wani uban birki ya taka ji kake ki mota a tsakiyar titi. A tsorace ta bugo gefen rigar shi tana cewa, "Kai hankali, kar kai min asara." Juyowa ya yi wanki ta da wani mari yana cewa, "Ko a can kuna tunanin iskancin da kuke mu ma shi muke yi, ko ba haka muke ba?" Murmushin takaici dai cikin ranta kuwa cewa take yi, wallahi da ba don so hana ganin laifi ba da kai da na sanin marina, amma ai na ci gari tun da na sa za mu yi aure. Daga nan ya sauke ta, ko jiran ta shiga jirgi bai yi ba ya juya da motar shi. Sai yanzu damuwar shi Nancy ya zai yi ta fahimce shi, gashi wayar shi ma ba ta ɗauka. Gidan su Nancy ya nufa, hon yake yi amma daga banza, ga kuma kiranta da yake ta yi amma bata kula ba. Umma ce ta dube ta ta ce, "Na ga kamar Khalil ne ya zo." "Eh Umma, dan Allah ki ƙyale shi." Ta ce, "Kin ci gidanku." Umma ta fara mata faɗa akan cewar ko mata uku zai yi har tana da bakin magana. Fita ta yi tana cika tana batsewa. Yau ko makeup ɗin ma da aka saba yi ba a yi ba saboda rai a jagule yake. Tana zuwa ta juya masa baya, baya son fushinta saboda a ganin shi fushi baya yi mata kyau. Cewa ya yi, "I'm sorry," ya haɗe hannuwan shi biyu. Yana ba ta haƙuri ya ce, "Na ce miki soyayyar taki ta yi nisa a cikin zuciyata. In baki yarda ba zo ki ji bugun zuciyata." Nan ma ko kallon shi ba ta yi ba, juyawa ta yi ta koma gida saboda yanzu ba ma kishi ba, tsana ta yi wa take yi wa Khalil. Sosai take jin zafi a cikin zuciyarta kuma ba ta nadamar hukuncin da ta yanke a kan shi. Da shigar shi mota gidan wani abokin shi ya zarce, hira suke yi jefi-jefi amma rabin hirar ta 'yan matansu ne. Khalil da ya rasa ya zai yi kowane sakan tunanin Nancy da kuma dariyarta yake yi, amma yanzu lokaci kalilan ya soyayyar su ta tarwatse, Allah ya taimake shi. Lokacin ne wasu zafafan hawaye ke kwaranyowa daga idanun Khalil. Abokin nashi ne ya ce, "Me ya faru abokina?" Share guntun hawayen ya ce, "Kar ka damu, in ka ji matsalar ma ba za ka iya taimaka min ba kebi."
Kebi ya ce, "Amma dai in baka mance ba, tare muke magance duk wata damuwa tamu." "Eh, haka ne," cewar Khalil. Labarin soyayyarsu da Nancy ya bashi, sai dai bai faɗi hidimar da ya yi masa ba, saboda dan Allah ya yi. Kebi ne ya sa dariya, Khalil ko kallon shi yake yi yana cewa, "To kaga irin ta ko?" Dafa shi Kebi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka abokina, gaskiya kana son ta oba, amma ga shawara, kuma kai da kanka za ka bani labari." Juyawa Khalil ya fuskanci abokin nashi ya ce, "Ina jin ka." Kebi ya ce, "Wato shawara ta ita ce ka daina kiranta a waya, na biyu kuma ka rage tunaninta, shi za ka yi nasara. Ganinka da take yi kana nuna damuwa da kuma yawan zuwa kowane lokaci shi ya bata damar yi maka haka. Yanzu dai ka gwada haka." Godiya Khalil ya Kebi ya fito saboda komawa gida. Direbin yake yi amma hankalin shi ya kaso kashi, ikon Allah ne ya kai shi gida. Yana shiga Daddy ya fara faɗa, "Tun da ka tafi sai yanzu ka dawo, kar ka manta yau fa weekend ne, ko huta ba ka yi ba." Hakuri ya ba wa Daddy. Khalil na shirin shigewa bedroom ya ji Daddy na cewa, "Suhailat har ta sauka, wai ta kira wayarka ba ta tafiya." Khalil da baya son jin sunan ko Suhailat ne ya ce, "Daddy, ina yi wanka zan kira ta." Farin ciki fan zuciyar Daddy, dan gani yake yi sun shirya kansu. Momi da ke gefe tana shan kankana ta ce, "Allah ya yi mana zaɓi na gari." Daddy ne ya amsa da "Amin ya Allah." Yau kwana 3 kenan babu text, babu kira. Wata zuciyar ce ta ce, "Anya Khalil yana lafiya kuwa, ko dai na kira shi ne?" No, ta ce, "Zan zubar da aji na ya sha zamansa." Shi kuwa Khalil dauriya ce kawai yake saboda kullum yana son kasancewa da zazzakar muryar Nancy, amma yanzu bari ya bi shawarar Kebi. Shi kuwa Khalil dauriya ce kadai saboda kullum yana son kasancewa da zazzakar muryar Nancy, amma yanzu bari ya bi shawarar Kebi. Umma ce ta lura da Khalil fa baya zuwa hira, kiran Nancy ta yi da ke kwance a gadon Umma. "Me ya faru na ga yaron nan baya zuwa hira?" Nancy ce ta ba Umma amsa cewar, "Ni ma ban sani ba." Zaune take ta zuba uban tagumi, "Oh, na shiga uku ni Nancy. Kayan makeup ɗina sun ƙare, gashi bani da kuɗi. Na kashe dukan kuɗina na yi mana sayayyar kayan abinci." Ji ta duniyar ta yi mata zafi sosai, man shafawarta da ragowar foda ta shafa ta fice, tunda tana da kuɗin hawa mota kawai ta nufi kasuwa. To fa wanka ta yi ta zo ta fara tsara kwalliya, ragowar turarenta mai gigita ta samari ta sa, ta fito da wata tsadaddiyar shadda pink, mayafinta fari, haka ma takalminta, in ka ganta za ka rantse ‘yar wani mai kuɗin ne. Fitowa ta yi da gabjejiyar wayar da Khalil ya siya mata. Tana goge ta. Cewa Umma ta yi, "Na tafi zani gidansu wata ‘yar ajinmu lokacin ina gidan Sajiya." Umma ce ta ce, "Ki dai riƙe mutuncinki, Allah ya da ke lafiya." "Amin Umma," Nancy ta ce lokacin da ta sanya farin gilas a fuskarta. Tana zuwa bakin titi NAPEP ta tara, hakan ya sa ta duba agogon hannunta tana tsaki. Wata tsaleniyar mota ce ta tsaya a gabanta, matsawa ta yi tana yatsa na fuska, zoge gilas ɗin motar aka yi tare da cewa, "Da fatan gimbiya kuma sarauniyar mata ta tashi lafiya." Jiyowar da Nancy za ta yi ta ga kowaye yake magana, murya a makale oho. Tun da Suhaila ta sauka, Momi ta fara yi mata gyara da kayan gyaran jiki, kama daga kan fata har gashin kai da kuma gyaran magunguna. A cewar ta, wai so take yi ta ga yarinyar ta ta tafi sauran mata. Tun Suhailat na shan na marmari har ta zo ta daina, kasancewar maganin ya haɗu sosai. Momi ta kashe kuɗi. Abu sai matsowa yake, yau bikin Khalil da Suhailat saura kwana 5, hidima ake yi ta kowane ɓangare. Daddy da Momi ba su da lokaci saboda hidindimu sun yi musu yawa. ‘Yan uwan Momi har sun fara zuwa, kasancewar bikin na 'yan manya ne. Wanki lafiyayyen gida Daddy ya bashi. Khalil kam gidan ya tsaru, komai na ciki tsararre ne, ba zai iya faɗan kyawun gidan ba ma. Yau ta kama ranar Monday, yau aka yi Indian Day.
Washe gari Talata, Suhailat ta kira Khalil akan cewar ya kamata ya zo fa, akwai wani wasa da ƙawayenta suka shirya mata. Khalil da abubuwa suka taru suka cinkushe masa guri ɗaya ya ce, "Wai ke wace irin mara lissafi ce? Wallahi kika sake kira na zan yi maganin ki." Da haka Suhailat ta kashe waya. Haka suka yi ta gudanar da al'adunsu babu ango. Yau Alhamis, yau ne Daddy ya dawo da furnitures ɗin Suhailat. Wow, abin sai wanda ya gani, ba ma a London aka siyo ba, wata ƙasar aka tafi. Kashe kuɗi suke yi kamar ba san zafinsu ba. A cewar Momin Suhailat, ya ɗaya tilo ce, dole a tsara mata komai na rayuwa. Ce uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum, Abba Apex, nake ce muku bisalam.